Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da shigowa watan azumin Ramadan. Ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta rufe wuraren taro da gidajen gala saboda shigowar azumin watan Ramadan. Shehu Sani ya goyi bayan haɗin gwiwar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya. Peter Obi da Sanwo-Olu sun taya 'yan Najeriya murnar Lent da Ramadan. NDLEA ta kama mai kunshin waybill da ake zargin akwai haramtattun ƙwayoyi a ciki. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin rufe dukkan wuraren taro da gidajen gala a faɗin jihar. Hukumomi sun ce matakin na da nufin tabbatar da tsaro da kiyaye dokokin da suka shafi tarurruka da harkokin nishaɗi. An kuma gargaɗi masu irin waɗannan wurare da su bi umarnin gwamnati domin kaucewa hukunci. A wani ɓangaren kuma, tsohon ɗan majalisa Shehu Sani ya nuna goyon bayansa ga haɗin gwiwar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya. Shehu Sani ya ce taimakon ƙasashen waje na da matuƙar muhimmanci wajen ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta. A nan kuma, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu sun aike da saƙon fatan alheri ga 'yan Najeriya yayin da azumin Kiristoci na Lent da na Musulmi na Ramadan suka fara a lokaci guda. Peter Obi ya bayyana hakan a matsayin alamar haɗin kai da zaman lafiya a ƙasa mai addinai daban-daban. A wani ɓangaren kuma, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kama mamallakin wani ƙunshin waybill da ake zargin an yi amfani da shi wajen shigo da haramtattun ƙwayoyi zuwa Abuja. Hukumar ta ce bincike na ci gaba domin gano hanyoyin da ake bi wajen safarar miyagun ƙwayoyi. Waɗannan su ne sahihan labaran da kuka samu a yau 18 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 1 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijira. Daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa. Ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.